وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan wa barkamu da wannan lokaci. A yau muna marece na Alhamis, 2 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda kuma ya daidai da 19 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Muke cikin wannan masallaci mai tarin albarka a Jami'ul Amin, masallacin Juma'a wanda yake cikin asibitin Ido, don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mu ayyukan. Allah ka karɓi azumin mu, Allah ka karɓi sallolin mu, Allah ka karɓi sauran ibadojin mu da muke gabatarwa cikin wannan watan saboda rahamaka da jin kanka ya Ubangiji Allah. Ya yan uwa musulmi, jiya mun fara tafsirin wannan sura mai albarka, Suratu Yusuf. Ina ganin mun kwana ƙarshen aya ta 6, amma za mu koma farkon aya ta 4. Faɗin Allah ta'ala: "Iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin." Saboda wasu fa'idoji da ban ambata ba, wato a ƙarƙashin ayoyin kenan, insha Allah shi yasa za mu koma kansu. Na'am. Akwai tambayoyin? To, menene tambayar? Amshi karanta.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ta farko ce, malam, menene hukuncin mai azumi ya yi mafarki bayan ya farka da bacci, ya azumin shi yake?
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, kun ga yanzu wannan tambayar da yayi, na tabbatar inda yana zuwa karatun littafin da muka sabke shi nan wurin masallaci cikin darasin da bai hau darasi 5 ba ko 4 ma, da ba sai yayi wannan tambayar. Wai mai azumi ne yayi mafarki. Ba abin da ya shafi azumin shi, azumin shi lafiya kalau yake. Idan mai azumi yayi mafarki ko da rana ko ya kwanta baccin safe, ko kuma a'a ya kwanta ya mafarki, don haka ko da ya tashi da asuba yana batun ya sahur kuma sai ya gan shi a jike, wato da mani, saboda ya yi mafarki, duk wannan azumin shi baya da wata matsala. Saboda shi mafarki, jama'a, ga hannunka yake, kai ke jawo shi, ko kuma kawai kai maganin shi kake? A kai maganin shi kake. To ya za a kama ka da abin da kai baka da iko a kan shi? So da yawa shi wanda yake azumi irin wannan, wato kaga ya mafarki, dama galibi ka san gwabraye ne ke wannan aiki, ko ba haka ba ne? Da gwabraye da tazarrai aikin su ne dama so da yawa.
To, shin su suke cewa a yi mafarki sai a yi, ko su suke jawo shi? Kenan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha aw illa ma ataha. Ba Allah ba zai kallafa maka abin da kai ba ga hannunka yake ba. Yanzu misali kamar mace tana azumi kuma sai jinin al'ada ya zo mata. Wataƙila ma fa ita macen wannan saura minti 3 a sha ruwa ko saura minti 4 a sha ruwa ko saura minti 5 kawai jini za ya zo mata. Yanzu duk kuma wallahi malam duk waccan wahala wadda ta sha sai dai Allah ya bata ladan takwaici, amma wannan azumin babu shi, ya lalace. Kai kana ganin inda a hannunta abin yake ba ta dan dakatar da shi saura kiris ta dakatar da shi kawai sai an sha ruwa sannan ya zo, amma ba a hannunta yake ba. Dan haka ba a kama mutum da laifin abin da ba a hannunka yake ba. Na.
Assalamu alaikum malam, Allah ya ji ɗan iyaye. Tambaya ya ce me hukuncin mutum ya tsaya bayan wani yana zaune? Shin gaskiya manzo Allah ya hana?
Ban ga ai tambayar ba ta huta fili ba.
Abin da yake ni menene hukuncin mutum ya tsaya bayan wani yana zaune? To ga abin da na fahimta.
Ah. Eh haka. Ah. Kai. Wani ce wai kamar wannan na baya kenan da mu za a baya. To jama'a mu saurara mu. A musulunce in dai akwai tunanin wani abu, kun gane ko? In akwai tunanin wata barazana ko wani ƙalubale, wannan babu laifi. Ya halatta a musulunci a yi wannan. Ba ku ga ma in ana sallah ba ma a masallacin harami na Makka ko Madina, za ga ana cikin sallah amma wasu suna tsaye su ba sallah suke ba, ko da ka sallar juma'a ce, ko da ka salloli biyar ne, ko da ka sallar idi ce, amma za ga su suna tsaye suna tsare da wato shi liman ko kuma waɗanda suke gabatar da waɗannan ayyukan, tunda akwai yiwuwar wani yana iya yayo tuma, yayo tsalle dan ya zo kawai yayi ta'addanci. Kuma ai kun san ana samu a Saudiyan ma, ana samu a Ka'aba.
Sosai.
Akwai wanda kawai sai ba an kara ba kawai sai an ga sun yi doka kuma sun yo kan liman. Wannan ya sha faruwa. Kenan matuƙar dai wato al'ummar da ake rayuwa in dai akwai tunanin cewa ana jin tsoron wani abu, to babu laifi, ana iya yin haka a musulunci. Kuma su wayanda ake sawa din, su wayanda za su yin tsayin kuma ana son ya zamanto wato mutumin ya san aikin shi. Kun gane, ya san aikin shi, wato ta yanda za ya kasancewa faɗake yake da mutane, kowa yana kallon motsin kowa, yana lura da wanda ya dan fara wani motsi ko ya fara wani tanadi ko yana gyaggyara kayan shi. Kun fahimta? Kenan wanda ake sa waɗin ba wai kawai akan sa kowane ba ne wanda kawai za a zama towa wato gafalalle rafkanan ne wanda bai ma san wanda ake yi ba, kawai shi dai yana tsaye ne a banza. Ba haka ba ne ba. Yanda dai kuka san dai gardakwar din da yanda ake yin shi da kyau a karance, wanda dama da yayi tsaye din to duk yana sa ido ga mutane, yana kallon wato yanayin motsin su da yanayin shirye-shiryen su da wake shirin ya taso, ko ba haka ba ne? To a taƙaice dai kenan kun ji a musulunci in dai akwai irin wannan barazanar babu laifi. Shi yasa za mu ga sau da yawa wasu malamai idan suna gabatar da karatuttuka ko wani abu, ai za mu ga wato akwai wanda suke tsaye a kusa da su da sauransu. To in akwai tunanin haka nan babu laifi, amma in babu tunanin wannan ne ba sai an yi ba. Jama'a mun gane? To Allah ya sa mu dace. Ai tambayoyin guda biyu kenan ko? Akwai ta uku kenan. To bismillah.
Assalamu alaikum malam. Menene hukuncin sallah da takunkumi? Yana nihi kenan babet, saboda wani ya taɓa ce mishi babu kyau. Shin akwai aya ko hadisi wanda suka yi magana a sama?
Lalle babu kyau. At-talassum ake ce mishi ko? Imam al-Albani ya kawo wannan magana kenan cikin sifatin salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu kyau mutum ya rihe bakin shi yana sallah. Kun gane, amma fa sai in akwai lalura. In akwai lalura wannan babu laifi. Misali ya zamanto yana fama da mura. Mura ke damun shi kuma wurin duka an kunna fankoki, an kunna AC da sauransu, wannan iskan idan yayi ta shaka shi kafin a gama sallah abu ta kuma muran shi za ta karu ko wani abu, babu laifi da ya sallah da babet ko kuma rawani ne ke gare shi rihe bakin shi. Amma in dai babu wata lalura to bai dace ba. Babu shi a musulunci, dole ne kenan ka bar bakinka wato a waje.
Jama'a, ina fatan muna ganewa. Kamar yin sallah ne misali ka rufe idanuwanka ana cikin sallah, wato ka zan kirimce idanuwanka, shi ma sai yin akwai maslaha. In dai ba wata damuwa ke akwai ba, an fi son idanuwanka su kasance mi a buɗe. Amma da zai zama to kuna sallah kun shinhuɗa tabarmanku, gaban ku kuma kwalta ce ana ta wucewa, wataƙila ma da mata da sauransu duka ana ta wucewa. To kai kuma ka tabbatar in dai za ka yi ta kallon kwalta ɗin nan, hankalinka zai zamanto ba a cikin sallar yake ba. To a irin wannan yanayin sai dan mutum ya rimce idanuwan shi babu komai. Ko kuma ya zamanto gaban ku wasu wuta ce ne aka sanya kala kala, suna ta ba da kular iri daban-daban. To ka tabbatar in za ka zauna a haka ba za ka samu nutsuwa ba, duk babu laifi sai kare idanka. Jama'a dai kenan yanzu ina fatan mun fahimta. Kenan yanzu in ka ga mutum yana sallah da babet, ba kai tsaye ya kamata ka zarge shi ba, ko kuma ka ce mai kai ba a yi ko kaza kaza kaza. A'a, wani halan akwai wata larura ne da kake fama da ita? Wataƙila ya ce maka eh, mura nake fama da ita, kuma na ga an kunna fankoki da AC, kuma zan iya samun cutuwa. A shi kenan sai ka ƙyale shi. A in ya zamanto kuma babu wani dalili, haka nan ne kawai, to sai ka faɗakar da shi ka ce mai to Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya hana. Jama'a mun gane? Haka nan yin sallah kuma ka nannaɗe hannun riga ka, shi ma babu kyau. Haka nan yin sallah ka nannaɗe hannun wato kafar wandonka, shi ma babu kyau. An fi son ka sake su kamar su ma duk wato su zuba su faɗi gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a mun gane? Allah ya sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ce iz qala Yusuf li abihi. Ka tuna ma mutananka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da Annabi Yusuf ya ce ma baban shi ya abati, ya kai babana, inni ra'aitu ahada ashara kawkaban, lalle ni na ga tauraro guda 11, wa shamsa wal qamar, da kuma rana da wata. Wanda muka ce ahada ashara kawkaban ɗin nan su ne ‘yan uwan Annabi Yusuf guda 11, dama shi shine cikon na 12nsu. To don haka kenan su 11 ya ce ya gansu wa shamsa wal qamara, da rana da wata, wanda ranar ita ce mahaifiyar shi, watan kuma wato shine baban shi. In ka hada duka mutum 13 kenan, ga 11 ga kuma guda biyu. Yace ra'aituhum li, na gansu gare ni, sajidin, suna masu yin wato sujada. Dan haka kenan Annabi Yusuf alaihi salam ya ce wato ya ga tauraro 11 wanda su ne ƴan uwan shi, sannan kuma ya ga rana da wata wato sun yi sujada gare shi duka baki ɗaya. Qala ya bunayya, sai shi baban shi ya ce mishi ya kai ɗana. Ma'ana sai a baban nashi shine Annabi Yaqub sai ya ce ya bunayya. Suka ce ya bunayya, kalmar nan ta ya bunayya wato tasgiri ne na ibn. In an ce ibn aka ce bunayya kenan an saggara shi, an maida shi kamar wato ya kai dan ƙaramin dana. La taqsus ru'yaka, kaka ba da kissar wannan wato mafarkin naka, kaka ba da labarin wannan mafarkin naka ala ikhwatika, akan yan uwanka, fayakidu laka kaida, sai su shirya maka, wato za su iya shirya maka kaidi wanda ake ce maka kaidi.
Saboda duk ma'abucin ni'ima akwai yiwuwa a yi mishi hasada. Shi kuma wannan mafarkin da ya gani na cewa guda 12, tauraro 11 da kuma rana da wata sun mai sujada, alama ce ta cewa zai samu wani matsayi, Allah zai ɗaukaka matsayin shi. To shi kuma duk ma'abucin ni'ima, kamar yadda muka faɗa, akwai yiwuwa wato za a iya mishi hasada, kuma ko da kau ƴan gidansu ne. Kaga dai sunan wurin dai ai mahaifinsu guda, tare da cewa in wannan bawan Allah ya samu ɗaukaka, su ma za su samu ɗaukaka, su ma za su huta. Kamata ya su ji daɗi, su ji cewa ai namu ya samu, ko ba haka ba? Domin idan naka ya samu, duk yanda aka kai ma sai ka amfana. Amma wato matuƙar hasada shi ke sa mutum, idan zuciya ta kai wato matuƙa wajen yin hasada, shi ke sa mutum hatta nashin ma ba ya so ya samu, hatta nashin ma ba ya so ya samu. Don haka wato sai ya ce fa yakidu laka kaida, sai su shirya maka wato kaidi wanda yake wato kaidi. Wannan yana nuna mu cewa wato kenan duk wanda yake ma'abocin ni'ima ne shi, kenan ya kamata ya zanki ɓoye wannan ni'imar tashi, ba ya dinga fitowa yana bayyana ta ba. Sai Allah ta'ala ya ce inna shaytana, saboda shi shaytan, lil insan, wato ga dan adam, aduwwun mubin, maki ne wanda yake mai bayyana kiyayya shi, baya ko koye ta, a bayyane yake bayyana ta. Ya yan uwa, wato daidai wannan gaba na daga cikin fa'idar da za mu fahimta shine wato mahaifi da mahaifiya duk duniya ba wanda ya yi su tausayin ɗansu, duk duniya ba wanda ya yi su san ɗansu da kuma kyamar wani abu ya same shi. Yanzu kun ga a nan wurin mahaifin shi yana gwada mai ga hanyoyin da ya kamata ya bi saboda ya samu tsira, saboda kawai wata matsala ta same shi. Don haka ina yaran da suke ganin cewa wai abokansu sun hisan su sama da iyayensu? Yanzu ba daga cikin matasa ba samari akwai wanda in abokan shi suka bashi shawara, to shi ne yake ganin ita ce daidai. Amma in uwayen shi suka ce mai kaga wannan lamari da kake gani ba haka ya kamata a yi ba, gashi yanda ya kamata kai, gashi yanda ya kamata kai, sai ya zanki ɗaukar iyayen wa'annan su ba san abin da suke yi ba, wannan abokin nashi ya yi ba da shawara ta kirki. Akwai haka nan ko babu? In yarinya ce ta yi ganin abokanta su ne masu ba ta shawara ta ƙwarai, ba uwayenta ba. In saurayi ne matashi, ya fi ganin abin da abokan shi ke gaya mishi na shawara wai sun ya fi na iyayen shi. Akwai ma wanda in sun tashi wulakanci ga iyayen sai ce ka san ba karatu suka yi ba, eh ka san tsohuwa da tsoho su wannan sai mun bi su kawai a hankali, ba san komai ba, kuma kaga ba san zamani ba, tsohon model ne su ne. Akwai ma masu tsohon kila ce, su ne sabuwar kila. Uwayen ba ake ma wannan wulakanci. Amma kuwa wallahi ko kai dan zamani ne, shi kau karatun baya yana da unhwani. Waɗanda suka ga jiya kuma suke ci gaba da ganin yau, shawarwarinsu in ka ce ba ka yin aiki da su kuma ka ga abin da za ka gani. Jama'a, ba daidai ba ne ba, wallahi ba daidai ba ne. Yau da kace kai dan zamani ne, su wanga zamanin naka da kake cikin shi kace su yan zamani ne, su mutuwa suka yi ba su cikin zamanin shi yanzu? Mutuwa suka yi su ba suna ciki ba su? To kenan shi kan shi wanga zamanin nan da kake cewa shi ma nasin ne, kuma su sun haɗo har da da sun san da sannan suka haɗa da yanzu, kai kuma baka san dabba yanzu ne kawai ka sani. In ka ce haka nan za ka yi, to kai da kanka za ka ganin abin da ba daidai ba. Kuma nawa ne wanda suka yi wannan ɗan kuma suka zo ga ba daidai ba? Yarinya ce za a aurar da ita misali, mahaifanta su ce to kin ga mu abin da muke gani, kin gani ga shawara ga abin da ya kamata, ta ce a tam saboda abokanta sun ce mishi ke, sun ce mata ke wannan wallahi kawai wannan kawai bai dace da ke ba, wallahi kin wuce ajin shi, kaji ba. Haka nan in yaro ne matashi shi ma, sau da yawa waɗannan matsalolin ta cikin auratayya ana samun su. Mahaifinka ya maka zaɓi, yana ganin cewa ai malam ko da ba ka sha'awar wannan wanda suka zaɓa maka, to cikin ladabi ne da biyayya za ka yi ƙoƙarin nusar da su, kuma watakila ka samu wasu manya su isar da wannan saƙon ba kai ba. Amma rashin kumiya, ka nuna cewa su ba san komi ba, ka nuna su ƙauyawa ne, kidahumai ne, wani ma ce yake ka san su zamanin su babu kwamfuta, babu waya, babu internet. To a internet ɗin ta kama watakila kai bata tsina nama komai ba, ta sai ta hallaka ka. Ba daidai ba ne jama'a, wannan ba tarbiyyar kirki bace ba. Mu bi iyayenmu. Duk duniya ba wanda ya fi son alkhairi gare ka kamar mahaifanka.
Duk wanda za ya gaya ma ƙarya ce. Na taɓa baku wani misali, ko wata rana na taɓa ba da misali a wani karatu, ban sani ba ko nan ne, na ce musu ku sa ku shi. Wa'annan wa'anda kake ganin su ke ƙamnarka kuma su ne masoyanka ko? Yau a ce wani abu ya same ka, ko wani accident kai, ko wani abu, kana likita, an riƙe ka, an ce sai ka yi wata guda. A zo a ga wannan abokan naka in sun zamna can cikin likita tare da kai. Sun zamna? Ba su zamna wallahi. Za dai su je su gano ka. Minti 5 kawai gudan ma za a bugun gudan kai nawa ya kamata wa mu wuce. Ko ba haka ba ne? Ka ji saboda wani wari nake ji wallahi yana tasawa daga haka. Eh, wai wari yake ji yana tasawa cikin likitan daga haka, dan haka kawai da Allah mu wucewa na kawai na ni wallahi. Ko ba haka ba ne? Amma su iyayenka fa, wa za a bari da su, wa za a bari da wannan ɗawaine? In gaskiya ne, kirawo abokan naka zo zamna da kai. Ai ta rubuta ordonance, suna zuwa suna sawo magani. Za su yi wannan? Ba za su yi ba. To kenan soyayya ƙarya ce, magana ƙarya ce. Don haka mu bi mahaifanmu. Alheri yana nan cikin yin ladabi ga magabata. Mu wannan yana daga cikin bambancin tarbiyyar mu da tarbiyyar Turawa. Inda Turawa ne, mahaifinka da ya ware tsuha ma sai ka tai ka kai shi gidan tsohi can su zanki kulawa da shi. In ka ga dama sai bayan wata 3, wata 4 sai ka zanki zuwa kawai kana gano shi. Wataƙila ma bayan ka baro shi ka baro baya, ashe ya mutu. Sai ka koma shi da sai a gaya ma kawai ya mutu kuma an riga an kauda shi. Ka ce to shikenan kenan kawai, ashe har ya raka, magana ta kare kenan kawai. Amma mu musulmi ba haka tarbiyyar mu take ba. Ka lura da wani abu, in ban da yanzu wannan zamanin, mutum in dai mahaifan shi na da rai, to ko geman shi ya kawo nan ga cibi, in dai suna nan da rai, wallahi baya zartar da wani abu sai ya je ya gaya musu, sai kuma in sun ce ayi wannan abu. Kuma in suka ce ka ayi abu kaza, ko a ce matan shi huɗu kuma har ya kai ga jikoki, in dai uwayen shi suna nan, to har yanzu sai ya kai musu lamari kafin ya zartar da shi. Bai yi hankalin da za ya cewa shi za ya bugun gaba ba, ya gabatar da rayuwar shi. Haka ne ko ba haka ba? Mu haka tarbiyyar mu take, kuma tarbiyya ce ta musulunci. Dan haka ba wani wanda ya fi mahaifanka san ka. Mahaifanka sun fi kowa san ka. Ha ba malam, ka duba har matan nan taka da take nuna maka duk duniya, ko ba haka ba? Ana soyayya, tana nuna maka wai ai ita ba ta iya kwana in ba ta ji maganar ka ba. Ko ba haka ake yi ba da farko? To ka zo ka lura in aka yi aure, dan Allah, abin da kake sa, abin da matan nan taka, wato abin da kake kashewa gare ta na ɗawainiya da abin da kake kashe ma mahaifiyarka iri guda ne? To amma ciki wace ce wadda kullum take sa ma albarka? Eh, kullum mahaifiyar nan ita sa ma. Watakila in kana samo jikka 100 a wata, watakila da kyar ka kashe ma mahaifiyarka jikka 20 cikin jikka 100. Amma ita matar ka fa, ni take canye sauran. Amma duk da haka kuma in ba a yi sa'a da ta gari ba ma, sai kaji tana cewa ita wanga auren tsiya, auren asara ma, ita ba taɓa maganin irin shi ba. Ko ba haka ba ne? Haka ne. Amma dan Allah, mahaifiyarka ta taɓa cewa haka ne? Ga ta ba ita kai kyautata ma ba, amma kullum wani Allah ya ruwa ma asiri, wani Allah ya ma albarka, wani Allah ya ma kaza, wani kullum kalmomin ta kenan. Wataƙila matarka kuma sai a shekara ba ta yi irin wannan kalmomin ba. Shekara.
Shekaru.
Ko a yi shekaru ba ta taɓa gaya maka wannan maganan ba.
Gaskiya.
Saboda ita gani take ita ɗauko ta kai haƙƙinta ne ba kawai, ita kawai dole ne ma kawai kai mata. Ko kana so ko ba kama Allah. Ita ko take gani kawai kawo ka aka hore mata kawai ga mai mata ibada. Haka take kallo. Dan haka duk abin da ka bata ba wai ƙoƙari ba ne baka mata. Yau ai dama dole ne, yau ai dama ai haƙƙi na ne. Ka ji ba? Yanzu mahaifiyarka ta taba ce maka dama haƙƙi na ne, dole ka bani? Ai tsohuwa ita ba ta cewa ma haka ne. Da haka jama'a kenan mu gyara kan mu taɓa lura da wato wani farfaganda da ake yi wato na banza, na mu rena magabatanmu, mu rena manyan mutane, mu rena iyayenmu, mu ɗauke su banzaye, wato ba komi ba, rayuwar mu ba za ta yi albarka ba. Ba abin da kake nema duniya wa'anda wannan magabatan naka su ne za su sanya ka cikin addu'a, addu'a su tafi komi. Ko so kake Allah ya ma gafara kai wani laifi, in mahaifanka na nan suka roƙa ma gafara, magana sai ta kare. Da haka duk wanda ya rasa mahaifan shi ko kuma ya musu rashin kyautatawa, to wannan mutumin gaskiya ya taɓe, ya yi asara. Na daga cikin abubuwan da ba a saurarawa kuma in aka yi suka yi maka addu'a suka ce Allah ya tsine, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shikenan an gama. Wannan addu'a ba ta da shamaki da Allah tabaraka wa ta'ala.
Dan haka dai kenan wannan gaba tana nuna mu cewa wato mahaifi ko mahaifa suna matuƙar son 'ya'yansu. Sannan kuma jama'a, fa'ida ta biyu ta wayannan ayoyin, mahaifa su kasance suna sakin huska game da 'ya'yansu. Kun san me dalili? Yanzu inda Annabi Yaqubu baya zama da 'ya'yan shi yana sakan musu huska, ana hira, ana komai, da in dan shi ya mafarki ba ma zai iya zuwa ya gaya mashi ba, dan ba su hira tsakaninsu. Ko ka san akwai mahaifan da ba su hira tare da 'ya'yansu? Kawai sai dai a dinga zaman kuje da kunama. In yayi nan shi yayi nan, ko in ta yi nan shi uban yayi nan, ko diya ce ke gare ka kuma ko ta zama budurwa, ba laifi ba ne, abu ne mai kyau a musulunci. A musulunci ba al'adarmu ba. Ku zauna da ita ku hira, ku tattauna game da rayuwar duniya, ta gaya maka duk abin da ke cikin ranta, watakila sai ka yi mata gyara. Amma ya zama to wai ba mu zama tare da 'ya'yanmu, ba ruwanmu da su, ba mu kulawa da su. Wani ba ko da ɗan ya yi wani abu, wai sai dai ya gaya ma mahaifin, shi mahaifin ya gaya ma ɗan. A sai dai ya gaya maka mahaifiyar yaron, ita mahaifiyar ita ce za ta gaya ma wato ɗiya, ko ta gaya ma ɗan, ke babanki ya ce baki yi daidai ba, kai babanka ya ce ba kai kaza ba, dan me bai kai kaza ba? Yo kai me yasa baka magana da shi? Kai ba kun hira da shi? Ba daidai ba ne ba wannan. Kenan ya zamanto akwai sakin huska. Jama'a, duk wanda ya samu 'ya'ya, tunda na ga da yawa da yawancin mu nan wato duk matasa ne, samari ne, ka ɗauki wannan tarbiyya, ita ce tarbiyyar musulunci. Har yanzu Larabawa haka nan suke. Balarabe zai iya zamnawa da yash su yi hira, za su iya fita su ta yi kasuwa su yi sayayya, za su iya fita su ta yi wani gari ma tare, za su iya yin komi. Ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake rayuwa tare da Fatima, yana ƙaunarta, yana santa, har runguma ta yake in ya je gidanta, gidan aurenta. Mu kam yanzu ma akwai iyayen da ma ba su iya zuwa gidan ɗiyarsu inda take aure, kamar wai abin kunya ne. Har magaji ma za ka ji ya ce ai wannan gidan kanwata ne, ni ba na zuwa. Magaji ma ba ma haihuwar ta bai. To wannan duk ba tarbiyyar musulunci ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam har cikin dare yake zuwa. Wai malam, kana tuna wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wata rana lokacin da Fatima ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce ta zo ne saboda a bata wata baiwa ko wani bawa ya zanki kama mata aikin gida, ya zama kamar dan ɓoye ɓoye, yana mata wanke wanke da shara da wani kurkule da wani daka da sauransu, saboda aikin gida ya ishe ta. Da ta zo sai bata samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gida ba, sai ta bar saƙon wajen Aisha, ta ce in manzon Allah ya zo a gaya mishi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo aka gaya mishi, sai da ya bari sai cikin dare, sannan sai ya tafi gidan na Aliyu inda take aure, ya je ya sallama ya shiga gidan. Kai lokacin da ya shiga gidan ma kwance suke, ga ta kwance gashi kwance bisa shimhuda guda, ya tarra su. Yana zuwa suka yi ƙoƙarin su tashi, ya ce a'a, ku yi zaman ku, ku yi zaman ku, sai ya zauna tsakiyar su. Ha malam, ka ji fa yanda aka yi. Yanzu kana ganin yanzu wa zai iya wannan? Eh, to ba sunna muke yi ba, muka ce za mu yi koyi da manzan Allah, kuma duk abin da manzan Allah ya daidai ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamna a tsakiyarsu, ga tanan wurin gashi nan shi mijin kuma a kwance tarra su, sun so su tashi tsaye da suka gan shi, ya ce ku yi zaman ku, shi ma ya zauna tsakiyarsu, aka zamna. Suke cewa hatta wajadtu barada qadamaihi, take cewa har sai da na samu sanyin kahon manzan Allah a jikina. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji labarin kin je neman a kawo miki mai daki dan boyi boyi kaza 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 kaza. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata addu'a da zan karantar da ke tahi a baki dan boyi boyi. Wannan addu'a tana ƙara sa mutum ya samu karsashi, ya samu ƙarfin gwiwa na ya aiwatar da ayyukan gida, ba ma sai ya nemi wani wanda za ya kama mishi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu su biyan, ya ce idza akhadtuma madji'akuma fakabbira 34 wa sabbiha 33 wahmada 33 fa huwa afdalu lakuma min khadim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuka zo za ku kwantawa, ku yi takbir Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar guda 34, ku yi alhamdulillahi 33, ku yi walhamdulillahi 33, mun ga ku yi subhanallahi 33. Manzo Allah ya ce wannan yafi a baku ƴan ɓoye ɓoye. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga musu kenan. A taƙaice jama'a, Wannan nukutar dai tana karantar da mu cewa mu zamanto masu sakin huska tare da wato 'ya'yanmu. Muna zama tare da su muna hira, shine ma ɗan naka zai iya gaya maka wani abin da ke cikin zuciyar shi. In akwai gyara sai ka gyara mashi. In ba ku hira da shi ba, baka sani ba, wataƙila ya sanya wasu abubuwa, wasu ƙudirce-ƙudirce cikin zuciya marasa kyawu, wa'anda za su sanya wa ya je ya aikata su, kuma shikenan ya ga ba daidai ba a cikin rayuwa. Kuma wallahi malam, sau da yawa irin wannan matsala ce take sanyawa ƴaƴan sai su zanki ganin cewa abokansu sun hisan su, saboda abokansu ɗin ke jin su a jiki, amma uwayen ba su jin su a jiki. Sai ka ga duk abin da ya kamata mahaifi ya gaya ma ɗan shi, ya karantar da shi rayuwa, kaga wane, in aka ga kaza ka yarda ai kaza, saboda da kaga kaza kaza ne, kaga mu mun saba gani da an yi kaza ko kaza ke faruwa. Wannan karatun na duniya jama'a yana da amfani ko bai da shi? Yana da matuƙar amfani. To in ka koma ma wajen uwa mace tare da ɗiyarta, sau da yawa yarinya mace take kaiwa ga shekarunta ta fara ganin jinin al'ada, shekara 13, shekara 12, shekara 14, ta fara ganin jinin al'ada. Uwar bata kira ta ba, ta bata karatun rayuwa. To ke wance, duk ɗiya mace in ta kai ga wasu shekaru da ta kai dama da kinga ta kai ga shekara 10, shekara 11, shekara, kira ta ki gaya mata. Duk ɗiya mace da ta kai ga shekara kaza ho akwai wani abin da ake gani, shi ake ce ma al'ada, kin ji, kin ji, kaza kaza kaza. To ba wani abin ki tada hankalinki ba ne ba. In Allah ya kai ki ga wannan lokacin, in kika fara gani, kin ji, kin ji yanda ake, shi kenan. Amma wallahi yara ƴan mata sai a ƙyale su, ba a gaya musu. Wai ita uwar kuma take ci, ba ta iya gaya mata wannan. Dan haka yarinya sai da ta gan shi tana gani sai ta yi tunanin wani mugun abu ne ya same ta, yau za ta mutuwa. To kuma babu wanda take hira da shi sai abokanta. To yanzu in ta je, in ta bazama ta je wajen abokan nata da ta fara gaya musu, sai su ce mata, ke haba wannan kin ji, kin ji, kaza kaza kaza. Abokanta za su gaya mata, amma uwarta ba ta iya gaya mata. Dan me? Ke kika fi kowa santa, ke kika fi kowa tausayinta, ki zan ki zaunar da ita, kina karantar da ita har wato rayuwa. Kin ji, kin ji, nan gaba ma aure zaki, in kika je gidan mijinki to kin ji yanda ake yi. Ba a san mace ta bar ɗakin ta kaza, ba a san mace ta bar gidanta kaza, ba a san mace ta bar gwadalar ta kaza, ba a san mace ta bar wato muke ban ɗakin ta kaza. Kin ji, kin ji yanda ake yi, gadon ki kowane lokaci ya kasance kaza, filin ɗakin ki kowane lokaci ya kasance kaza. Duk wannan karatun me yasa kake ganin shikenan kawai shikenan sai a ɗauki yarinya ba a gwada mata komi ba, ko abinci ba ta iya ba, sai indomi ta iya dawa, an kai ta gida shikenan. Shi kuma mijin yanzu kawai ya sawo abinci ya haɗo komi da komi, ga nama, ga kaji, ga shinkafa, ya ce yau shinkafa da miya za a yi, kuma ba ta yi komi ba. Sai yaya? Ita kuma mace duk wa'annan ababen suna daga cikin abubuwan da suke ƙara kawo daɗin zama. To ka jawo wani abokinka ya zo ya ci abincin, ya fara ci ya bari, ya ce ba ya iya ci. Sai ga mutum in yana cewa wallahi ni dai matsala ta da ita, wallahi ba ta yi abincin, shi yasa kullum nake fama da yunwa, saboda ba ya iya cin abincin ya koshi. Kenan jama'a mu zanki jan wato ƴaƴanmu muna tattaunawa da su, talaqatul wajhi lil abna hatta yatamakkanu min basi ma bihim min hal. Wannan ke sa wato su samu damar baka labarin abin da ke tare da su. Sannan na daga cikin fa'ida ta gaba jama'a, idan kana hira da mahaifanka ka san wani irin kalmomi ake gai. Hira da mahaifa ya kamata ka zaɓi kalmomi na girmamawa wanda za ka zanki gaya musu, saboda manya ne, ba ɗaya suke da abokanka ba. Shi yasa yake ce mishi ya abaci, mun gane ko? Shi kuma mahaifin kuma yake ce ya bunayya, ma'ana mahaifin yana tausaya ma ɗan, don haka ma yayi tasgirin shi. Shi kuma mahaifin wato shi kuma uban ko shi kuma ɗan kenan, shi kuma yana girmama wato mahaifin shi. Wannan dai yana daga cikin wato fa'idojin da ya kamata mu karanta cikin wa'annan ayoyi. Mun karanta wa kazalika yastabika?
Na'am.
Mun karanta?
Eh, an karanta ta. Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa kadhalika yastabika rabbuka, kuma kamar haka nan ne ubangijinka ya zaɓe ka, wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, kuma ya sanar da kai fasaran mafarkai. Kamar yadda muka yi bayani a jiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Annabi Yusuf, ya sanar da shi fassarar mafarki, shine wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith. Amma shi fassarar mafarkin da aka sanar da shi na daban ne, domin ba kowa ya iya fassarar mafarki ba irin yadda Annabi Yusuf alaihi salam wato ya iya fassarar mafarki. Mun gane ko? Wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, ya sanar da kai wato fassarar mafarki. Nan gaba jama'a, ku lura da kyau.
In aka yi mafarki, ba kowane irin mutum ba ne ba ake zuwa a gaya ma. Yanzu Annabi Yusuf alaihi salam, mahaifin shi annabi ne ko ba annabi ba ne? Annabi ne, Annabi Yaqub. Dan haka da yayi mafarki sai ya je ya samu wanda yake malami, masani, kuma mai hankali. Ma'ana kenan sharaɗin wanda za ka zuwa ka gaya ma fasarar mafarki in kai mafarki shine ya kasance masani ne shi, malami, kuma yana da kaifin hankali, to sai ka gaya mashi. Wai kun san wa'anga abubuwan ma ba kowa ke da su ba. Ana iya samun mutum na da ilimi amma baya da mi? Baya da kaifin hankali sosai. Kyauta ce ta Allah, Allah ya gaya maka, Allah ya haɗa maka wannan abubuwan guda biyu. Ana iya samun mutum na da ilimi amma baya da kaifin hankali, baya da zurfin tunani. Ana samun mutum yana da zurfin tunani amma kuma ba malami ba ne, kuma baya da karatu. Wanda Allah ya haɗa ma wannan ababen, wato sai wanda Allah tabaraka ta'ala ya mai baiwa. Sannan kuma malamai suka ce sharaɗin ita kanta shawara, ko neman shawara kake yi, mutum ya haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, ya zamanto malami ne shi, yana da ilimi, kuma sannan yana da kaifin hankali, yana da zurfin tunani. Ba kowa ake ba shawara ba, ba kowa kake neman shawara shi ba jama'a. Yanzu kaga wani kawai ko wani abu ya faru kawai shikenan sai ya nemi shawara cikin group ɗin da ke gare su. Suna da wani group ɗin su, sai ya turo neman shawara yake: abu kaza ne ya same ni, dan Allah me kuke gani? Yanzu da mai hankali 20 cikin 100, kun gane ko, da mai 25 cikin 100, da mai 17, kowa kawai shikenan zai turo nashi vocal: ni ga abin da nake gani. Kai awa ba ka ji an ce maka ga sharaɗan wato ba da shawara, kai kana da su? Na farko kai mai ilimi ne, sannan kuma kai mai hankali ne, mai zurfin tunani. Saboda ku tsaya ku ji, wallahi malam, ka zan lura cikin jama'a akwai wanda Allah yake bashi kaihin basira da zurfin tunani, ko da baya da karatu, wallahi malam iya baka shawara zaka ga ta baka sha'awa ƙwarai da gaske. Wannan ke nuna mutumin kawai an yi katari dai bai ta yi karatu ba tun yana ƙarami, amma Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, yana da ƙwaƙwalwa mutumin. Akwai mutanen da ke hakan, lalle ba su je karatu ba, amma kuma ƙwaƙwalwa Allah subhanahu wataala ya hore musu ita. Kuma za a ga irin wannan duk abin da za yi, ko kasuwanci za yi, ko wani abu, sai kwakwalwar ta bayyana. Yanzu akwai mutumin da in ka tashi gaya mashi numéro, yanzu in ka bashi numéro guda biyar, ka ce mai 96 44 58, duk kana gamawa sai ya maido masu. Haka ne ko ba haka ba? In ka bashi lambobi guda biyar, in ka gama zana mai su, shi kuma duka ya iya baka su. Amma wani fa, ha, in ka ga mai ya ce wani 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 kaza, wani me kace ne, kaga ba ya rikewa. Kuma wallahi malam, ni na sha ganin mutanen da akwai mutanen da sai ya ce mun, ni na san mutanen da yana hulɗa da mutane adadi mai yawa, ka gane ko, ba wai karatu yayi ba, amma wallahi malam duk lambobin mutanen ga kwakwalwar shi suke. Ce mana ai shi duk waɗanda suke kusa da shi gaba ɗaya, wanda in dai yana mu'amala da mutum, ya ce mini baya rubuta suna ga lambar shi. Wai jama'a kun gane? Ya ce in dai yana mu'amala da mutum bai rubuta suna, ba sai ya rubuta suna ba, kawai ya san lambar da ya tashi kawai zai bubbuga ta ne tura, kuma ita ce. Ka ganta kenan kaifin ƙwaƙwalwa da zurfin tunani, wannan baiwa ce daban, shi ma kuma ilimi kuma wata baiwa ce daban. Ba kowa Allah ke haɗa ma ba. Shi yasa ni nace kun san akwai wani gidan rediyo da ake wani shiri, shirin a bani shawara. Ina jin cikin wani gidan rediyo ne nan cikin gidajen rediyon mun, rediyon nan namu na Maradi. Shikenan sai duk wanda wani abu ya kulle mai, ya daure mai kai, musamman ma cikin harkar zamantakewa, sai ya rubuta takarda sai ya aiko wannan gidan rediyon. Ni ba riƙe sunan gidan rediyon ba, kuma dama ba maslaha ba ne ba, ba sai mun ga sunan ba. Yanzu shikenan akwai ranar da ake yin shirin, sai a zo sai a buɗe takardar sai a karanta. In aka karanta sai a saurara, shikenan sai a yi ta bugo waya daga ko ina ana ba shi shawara. Kun san ana yin haka nan? To yanzu duk wanga sharaɗa da muka yi, wa'annan wa'anda ke bugo wannan su ba da shawara sun cika su. Wallahi ba kowa ba ne ake ba shawara, ba kowa ba ne ba ake neman shawara gare shi, ba kowa ba ne. Saboda wani shi ma baya da ƙwarewan ma da zai baka shawara. Kuma ana san yan san samu ne shawara sai wanda ka tabbatar kaga alamun akwai soyayya tsakanin kai da shi, yana ƙaunarka, yana son ka. Shine zai yi ƙoƙarin ya baka abin da zai zama mahita gare ka. Dan wani in ka kai ma wani shawara, dama kuma shi yana kiyayya da kai.
Ko da ma yana hasada ka, ko da ma baya son ka. To ya za mi zai faruwa? Eh, ba mamaki kenan ya maka turin je ka mutu, ya tura ka kawai. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Dan haka dai kenan Annabi Yusuf alaihi salam da ya mawarki ba kowa ya je ya gaya ma ba, a sai ya je sai ya gaya mawa, sai ya gaya ma wato mahaifin shi. Sannan kuma yana daga cikin ayo, wato fa'idojin da za mu karanta cikin wayannan ayoyin, ashe mafarkin dan ƙaramin yaro ma fa kan mu ɗauke shi a matsayin banza, wallahi yana iya ya zo da wata ma'ana. Ƙaramin yaro, kaga dai a lokacin cewa ya bunayya, ya kai dana, ƙarami ne kenan ko ba ƙarami ba? Ƙarami ne. Amma wanga mafarki da yi na kawai a ce kai mafarkin yaro ne ya ba malam, da mafarkin yaro da mafarkin babba duk ɗaya ne ta fuskan mafarki, da na babba da na ƙarami duk ɗaya ne. Dan ga babba ya yi mafarki ya tabbata, ai ga ƙarami kai ya yi mafarki, kuma abin da ya mafarkin haka nan ne, kuma sai an zo ƙarshe haka mafarkin yake. Kenan yanzu in ɗanka ya ce maka, "Baba, na wayo wani mafarki," sai ka ce mai, "Kai, yawan mafarkin ƙaramin yaro wani abu ne?" Haka Annabi Yaqub yayi? Ba haka ba ne. Mafarkin ƙaramin yaro shi ma ana bashi kula, a tsaya a ji me ya ce, menene ya gani, a je a nemi fassarar wannan mafarkin, saboda watakila akwai wata ma'ana wadda take mai muhimmanci a ciki. Sannan kuma jama'a, har yanzu ƙarƙashin wayannan ayoyin za mu fahimci cewa cikin bayan Allah, Allah subhanahu wata'ala yana baiwa wasu wato wata hikima na cewa duk abin da za ya faruwa sai Allah ya sa su yi mafarkin abu. Wannan dama ko cikin satin da ya wuce na faɗi wannan. Cikin bayan Allah, Allah subhanahu wataala, wallahi malam, akwai mutanen da su da kansu sun san kansu, da sun yi mafarkin abu to sun san kawai shikenan, haka nan ne. Da sun yi mafarkin wani abu sun san kawai wannan abin to hakan ne. Dan haka kenan cikin bayan Allah akwai irin wannan bayan, akwai irin waɗannan mutanen. Kuma wani lokaci ba sharadi ba ma ne sai sun zama malamai, kuma ba malamai ba ne. Gwargwadon kusantar ka ga Allah tabaraka wa ta'ala, gwargwadon yadda kake samun wannan. Allah dai tabaraka wa ta'ala ya ce wa kadhalika yajtabika rabbuka, kamar haka nan ne Ubangijinka wato ya zaɓe ka, wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, kuma ya sanar da kai fasarar mafarkai, wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma Allah ta'ala zai cika ni'imar shi akan ka, wa ala ali Yaqub, kuma Allah ta'ala zai cika ni'imar shi akan wato iyalan gidan Annabi Yaqub, kama atammaha ala abawayhi, kama atammaha ala abawayka, kamar yadda Allah dama ya cika ni'imar shi akan mahaifanka guda biyu, min qabl, tun kafin kai ka zo. Su waye? Ibrahim wa Ishaq. Inna rabbaka alimun Hakim, lalle Ubangijinka wato masani ne kuma sannan mai hikima ne. Mu je ga ayoyi na gaba.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin. Lalle cikin lamarin Annabi Yusuf. Mun gane ko? Daga nan ne fa za a fara kissa kenan. Lalle cikin lamarin Annabi Yusuf wa ikhwatihi, da shi da ɗan ƴan uwan shi, abin da ya faru ayatul lisailin, akwai abubuwan lura ga wa'anda wato za su iya tambaya. Akwai abubuwa na ɗaukar darasi daban-daban masu yawa. Yanzu jama'a, ko daga farkon sura zuwa yanzu, Ai mun faɗi darussa wanda suke masu yawa, abubuwan da zaka karanta a cikin rayuwa ka yi amfani da su. To duk wata kissa ta Alƙur'ani mai girma, Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mu ita ne don mu ɗauki darussa cikin wannan kissar, wanda wannan darussan sai mu yi aiki da su cikin rayuwarmu. Dan irin yadda kaga wancan abin ya waru, haka nan ne za ya ci gaba da faruwa, ba fasa za a yi. Dan haka laqad kana fi Yusufa, hakika ya kasance wato cikin lamarin Annabi Yusuf wa ikhwatihi, da shi da ƴan uwan shi, ayatul lisailin, akwai ayoyi ga mai iya tambaya. Inda har wani zai zo ya tambaya, to da akwai ayoyi da dama, akwai abubuwan lura da dama, akwai darussa masu yawa. Jama'a, ayat jam'i ne na mina aya, amma nan abin da ake nufi da shi wato shine darussa da abubuwa waɗanda suke wato na ɗaukan izina a cikin rayuwa, kama daga wato ƙarshen wanda yake mai haƙuri kuma wanda ba ya ƙulle wani mugun abu cikin zuciyar shi. Kun gane ko? Ma'ana menene ƙarshen shi? Ƙarshen shi shine alheri, ƙarshen shi cin nasara, ƙarshen shi shi Allah za ya ɗagawa. Menene kuma ƙarshen waɗanda suke hasada, suna ƙoƙarin su yi ta'addanci, suna ƙoƙarin su wato su salwantar da rayuwar wani mutum wato saboda ƙiyayya da hasada, menene ƙarshen su? Shine Allah ya yi baya da su. To haka Allah za ya ci gaba da yi, ko yau haka nan ne, gobe ma haka za a yi, jibi ma haka za a yi. Falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Haka Allah yake, haka yake kayan shi. Duk in ka shiga yi man wani mutum hasada, kana ta mai hasada ba kasance kullun, to sai kaga yana ta ƙara ci gaba. Dama Bahaushe ya ce hasada ga mai rabo taki ce. Sai ka kawai kamar ana ta ƙara zuba mai taki, yana ƙara ci gaba, kai kuma kana yin baya. To kaga ashe hasada da kake mishi, kaga baka samu wani cin riba ba. Da ma kasancewa ma baka mai hasada, watakila kai ma Allah tabaraka wa ta'ala ya dan ƙara dago ka, ka dan ƙara yau sama. Allah ta'ala ya ce to akwai ayoyi waɗanda suke wato abin lura. Idh qala Yusuf wa akhuhu, idh qalu la Yusuf wa akhuhu, lokacin da annabi Yusufa, idh qalu la Yusuf, a lokacin da kai suke cikin yin mitin a tsakaninsu suna tattaunawa, sai suka ce mi la Yusuf wa akhuhu, gaskiya Annabi Yusuf da shi da dan uwan shi, ahabbu ila abina minna. Yusuf da shi da dan uwan shi Binyamin. Jama'a, da Yusuf da Binyamin ba ko su ɗaya. Su kuma wancan guda 10, wato guda 11, su kuma mahaifiyarsu daban. Jama'a mun gane? Amma da Yusuf da Binyamin mahaifiyarsu guda. To wai sai suka zauna suna cikin tattaunawa, sai suka ce la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Yusuf da shi da dan uwan shi Binyamin wanda suke uwa ɗaya, to sun yi soyuwa a wajen babanmu da mu, babanmu ya yi san su akan mu. Wa nahnu usbatun, mu kuma gashi wato jama'a ne. Kalmar usba tutlaqu ala ma bayna al-ashri ila 40. In aka ce usba ana nihin tun daga wato mutane 10 zuwa 40 ana ce musu usba. Minar rijal, kuma sai in maza ne zalla banda mata. Wa hiya ma'khuzatun min al-asab bi ma'ana ashad, shine abin da aka karfafe shi saboda dukkaninsu suna ƙarfafa juna. Kenan dai a taƙaice suka ce wa nahnu usba, mu kuma gashi wato samari ne matasa masu ƙarfafa juna. Ka inna abana lafi dalalin mubin. Suka ce gaskiya mahaifinsu wato yana aza al'amurra ba inda suka dace ba. Kun gane jama'a? Anan dalal ba yana nufin, ba suna nufin babansu batacce ba ne ba. Kaka je ka fasara ka ce batacce. Su da kansu ba batacce suke nufi ba, tunda babansu annabi ne kuma mahaifinsu ne, sun ce mai batacce? Ba su ce mai batacce. Amma dai suna ganin yana yin wasu al'amurra ba daidai ba, kamar yadda yaran yanzu suke gani. Yaran yanzu ma su ma suna ganin mahaifinsu na wasu abubuwa ba daidai ba ko? Sai ga yaron ya koma gehe yana gunguni, amma dai ba yanda zai. Amma dai shi yana ganin kamar haka nan ɗin ba shine ya zama daidai ba. To su ma abin da suke gani kenan, suka ce inna abana lafi dalal, ay adam wada'il umur fi mawadi'iha. Mu muna ganin wato kamar yana aza abubuwa ba yanda suka dace ba. Kenan suka ce nan wurin walaysa dalal fil aqida wal din, ba wai batacce ba ta hanyar aqida ko addini. Kamar da yanda Allah tabaraka wataala ya faɗa a can cikin suratu abin nan, suratu Duha, Allah ta'ala yake cewa wa wajadaka dallan fahada. Ma'ana Allah ta'ala ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda a lokacin ba a sabkar mai da wahayi ba, ba a sabkar mai da manzanci ba, Allah ya tarar da shi wato cikin aza al'amurra bayan da suka dace ba, sai Allah ya shirye da shi tunda an sabkar mishi da wahayi, an sabkar mai da wato annabta.
Dan haka suka ce wa nahnu usbatun inna abana la fi dalalin mubin. Suka ce su suna ganin wato mahaifinsu yana aza al'amurra ba daidai ba. Dan haka yanzu wani daga cikinsu, wasu daga cikinsu sai suka ce uqtulu Yusuf. Kai, mu shawarar da za mu badawa kawai, kun gane ko, kawai a kashe Yusuf, ku kashe Yusuf kawai. A wutrahuhu ardan, ko kuma mu je mu kai shi can wata ƙasa mai nisa, mu je wadda shi can wurin, sannan sai mu dawo. Idan muka dawo, yakhlu lakum wajhu abikum, yanzu sai ya zamanto wato huskar babanku yanzu ta ku ce ku kadai. Yakhlu lakum ay farag kenan, wato sai huskar babanku ya zamanto yanzu ku kadai ne kawai gaban shi, ba wani wanda ya yi ku. Mun gane ko? Shine yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu, wai sai suka ce kuma in muka yi hakan, wa takunu min ba'dihi qauman salihin, daga baya sai mu tuba, sai mu zama mutane na ƙwarai. Idan kaga wai ka aikata laifi yanzu kawai ka je ka yi zunubi, tunda dai zuciyarka ta riya ma kawai wannan shine maslaha kai a wajenka, to ka yi, tunda ai ƙofar tuba ai buɗe take. La haula wala quwwata illa billah. In ƙofar tuba buɗe take, shikenan sai ka je ka aikata aikin zunubi, musamman ma wato kisa. Saboda shi kisa akwai saɓani, ana yin gafara akan kisa ko ba yin gafara akan kisa. Ina ga Abdullahi dan Abbas har ya bar duniya shi bai yarda ba ana yin gafara akan wanda ya kashe mutum. Mun gane ko? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ci kai, duk wanda ya kashe rai Allah baya mai gafara kansa. Shi bai yarda ba Allah yana mai gafara. To yanzu kun gani abin da suka ce kenan, wai su zo su aikata wannan, in ya so wa takunu min ba'dihi qauman salihin, sai su kasance mutane na ƙwarai daga baya kenan sai su tuba. Jama'a, wallahi wannan shawarar shedanci shine zai zo ya dinga sa maka wasu wasi, kai kaza mana, in kai kaza, in kai kaza, tunda ka san ai akwai tuba. Ha, shikenan sai ka tuba. Shin wai shi in akwai ma tuba? Domin abin da yasa kenan kamar shi Abdullahi dan Abbas da yake ganin wato shi kisa ba yanda za ka tuba daga kisa, saboda shi kan shi wannan wanda ka kashe, ya za a yaye ma tun da shi ya tayi lahira. Ɗaya kenan ko? Kuma ai kaga yana da mahaifa, yana da dangi, yana da kaza. Wannan shin duk kaje wajen su ka nemi abuwa, kuma duk kowa ya buɗe baki ya ce wani na gafarta ma, ba ko ba abu ne mai wahala, tunda haƙƙin su ne, kuma ka bata musu ne, kuma ka cutar da su. Allah ya kiyaye. Jama'a, kenan wannan ke nuna mamu cewa asali cikin ɗan adam ba laifi ba ne ba gare ka ka zanki ƙoƙarin ka samu kamala. In ka ga wani ya kyankyara wani gida, ka ce kai, Allah ni ma ka bani irin wannan gidan nawa ne. Cikin zuciyarka kuma ka sa himma kana son ka samu irin gidan shi, amma da sharadi baka burin wani shi ya lalace. Jama'a mun gane, baka burin nashi ya lalace. Asali Allah ta'ala ya halice mu ne muna son ci gaba. Duk inda kaga dan uwanka ya dan dara ka wani abu, kai ma kana son ka zama hakan. To amma ka yi hatara ka abin ya zama ya kewaye ya zama hasada, dan abin wani lokaci juyewa yake sai ya koma hasada. In ya zama yanzu kai nashin ma ka ji haushi, kuma kai so kake kai a baka, kuma shi nashi ya lalace, ya zama mi kenan? Ya zama hasada. Amma ya Allah ka tsare ba wani kayan shi, Allah ka kara mai ci gaba, amma ya Allah ni ma ina son irin nawa ne. Wannan ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Shi yasa kamar yadda Annabi Zakariya alaihi salam da ya zo ya gana na Maryamu, Allah ya mata baiwa iri daban-daban, duk wani kayan marmari ko ba a na lokacin shi ba ne ba akwai shi a wajenta. Sai ya ce qala ya Maryamu anna laki hadha, qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sai ya koma gefe, Allah ta'ala ya ce hunalika da Zakariya rabba. Anan sai Annabi Zakariya shi ma ya roki ubangijin shi, ya ce qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ina in kaga wasu ni'imomi a wajen wani ba laifi ba ne kai ma ka roki irin su, amma ka kai fatan nashi ya lalace, domin da kai haka kai sunanka mahasadi. Jama'a mun gane? Kuma kamar yadda na faɗa, ni da kai da haka nan muke, da mun ga wani abu mai kyau wajen wani so muke mu mami mu sami irin shi. To in dai muka tsaya nan ba laifi ba ne ba wannan. Kaga wani yayi wata amarya mai kyau kuma mai addini ko, kai ma ka ce kai ya Allah wanga gwamnati da muke Wanga tuzuranci da muke tawama da shi, Allah kawo mu ƙarshen shi. Ni ma Allah ka bani. Ba laifi ba ne ba wannan. Kaga wani da wata mota wadda take mai kyau, kaga wani da wani moto wanda yake mai kyau, kaga wani Allah ya hore mai ilimi, Allah ya bashi ƙwaƙwalwa. Ba laifi ba ne kai watan ka zama kamar shi, duk wannan ba laifi ba ne, amma da sharadin ya zamanto baka hasadan nashi, baka san nashi ya lalace. Jama'a, mun fahimta ko? To dan haka wato ita hasada, shi irin wannan gurin da dan adam yake, in baka yi hatara ba, to in yayi gaba, in ya tsananta, yana iya ya juye ya koma hasada. Kuma shi ma hasadi wani lokaci yana iya ɗaukan mataki ma na kisa. Nan wurin ba gashi ba, nan an yi ko ba yi ba? Kenan shi ma hasadi wato duk wani mugun aiki yana iya yi, ko dai ya tai wajen bokaye, ko ya tai wajen yan sihiri, ko kuma ma ya nemi wasu wanda za su zo su yi ma mutum ta'addanci, yan dawa ne ko barayi ko kaza, duk da cewa mu nan wurin alhamdulillah mu da sauƙi ire-iren waɗannan ababa, ko kuma yayi ƙoƙarin wato yin kisa. Shi ma hasadi yana iya yin irin wannan. Shi yasa kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya karantar da mu kullum kai kafa uku da sai kai kafa uku da marece, ka ce wa min sharri hasidin idza hasada. Allah ka raba mu da sharrin mahasada, Allah ka raba mu da sharrin makiya, suna da sharri. Dan haka kenan jama'a, abu na farko kenan wato wanda za mu karanta cikin wato wa'annan ayoyi. Amma dan adam dan ya ga wani abu na kirki, wani ci gaba, riga mai kyau ce, abin hawa ne mai kyau, gida mai kyau ne, ƴaƴa ne masu kyau masu tarbiyya, mata ne masu kyau, mata ne adadi kaza, wani amma mata kaza ke gare shi. Wannan duk dan adam yana da gurin da ya ga ci gaba ga wani dan uwan shi, shi ma yana da gurin ya samu hakan. Ɗabi'a ce, haka Allah ya halicce mu. Wannan kuma ba ya zama laifi. Dan haka dai kenan ya ce uqtulu Yusuf, sai ya ce kawai ku kashe Yusuf, aw trahuhu ardan, ko ku je wanda shi can wata ƙasa, yakhlu lakum wajhu abikum, yanzu sai huskar babanku ta zamanto ta ku ce ku kadai, ba mai yin musharaka da ku. Sai ya ce mi wa takunu min ba'dihi qauman salihin, daga baya ba sai ku zama na ƙwarai ba. Wannan shawarar shedan ce kamar yadda muka faɗa. Shi shedan dama in zai saka ka aikata abu, sai ya dan baka wasu uzurrurruka. Kaga ai sai ai kaza ba, kaga ai kana da uzuri, ko ba haka ba ne? Yanzu aka ba mutum amana kuɗi, musamman ma a ce baban shi ne ya ba shi kuɗin, sai shedan sai ya zo sai ya ce mai, to kaga ai abun babanka ai naka ne, ko ba haka ba ne? Eh, sai shi ko mai tana shi wanga abortion nan gaba ba kuma za ku gaje shi ba, ku za a zawa a raba ma da kayan naku ne, kayan shikenan. Kaji zai baka, ya ba da baka an ga shawarwarin, shikenan sai ka ɗauka ka je ka fara sata kayan babanka, kana zuwa kana canye. To in ku za yanzu kai kadai, shi baban naku kai kadai ya haihuwa, in magana gado ake kuma kai kadai ke cin gadon shi, su sauran wanda za su cin gadon shi duk ka tattaro su, kowa in kai yaga shi ma ka bashi, shi ma ya yaga. Kai kadai ka ci, saura ba su ci ba. Yanzu kenan su sauran ai ka cuce su, inda su ba su ci ba, kai kadai kake ci. Dan haka dai kenan qala qa'ilun minhum, sai wani mai faɗa daga cikin su wanda ya hisa hankali. Ku saurara ku ji jama'a. Wani lokaci zai kasance ga wani mutum da shi ake tattaunawa dan ayi wani abu, amma fa shi ba ya san abin kuma bai san yadda za yi ba. Kun sana samun haka nan? Da haka qala qa'ilun minhum, sai wani mai faɗa daga cikin su wanda ya ɗara su hankali sai ya ce la taqtulu Yusuf, gaskiya ka ku kashe Yusuf. Shi ma wadan uban ne, amma shi shawarar shi ka ayi ya ce ka a kashe shi. Kaga ya dan yi su tausayi, ya fi su sauƙi, ya fi su imani. Yace la taqtulu Yusuf, ka ku kashe Yusuf, wa alquhu fi ghayabatil jub, ku dai je ku jefa shi cikin tsohuwar rijiya. Yanzu kun ga in kuka yi haka nan, yaltaqitu ba'du sayyarati, matahiya waɗanda ke zauwa dan su ebi ruwa, to su sai su zo sai su tsince shi. Mun gane ko? In kuntum fa'ilina, in dai kun kasance aikatawa za ku, in dai dole sai kun aikata wani abu, to ni ga shawara ta ka aka shi. Kisa yayi yawa, an wuce gona da iri, abin yayi yawa. Amma dai ga shawara ta, ai kaza, ai kaza, ai. To jama'a, duk cikin mutane ko ma ake ta tattaunawa ana shirin a yi wani makirci, a yi wani rashin imani, sai ka samu wanda shi tashin zuciyar ta yi dama dama. Ko arna ne malam, wallahi ko kafare ne, ko kafare ne, wani zuciyar tashi ta yi sauƙi sauƙi da wani.
Akwai wani zuciya tashi baƙa ƙirinci, akwai kuma wanda tashi kuma baƙi-baƙi da yake gare ta. Dirshin imanin su wani ya ɗara wani. Shi yasa kenan kun ganan wurin kenan ga abin da wani ya faɗa ya ce ka a yi kisa, a dai abin da ya kamata a yi. In har in kuntum fa'ili ne, in dai har sai kun yi wani abu gare shi, kun karrara dole sai kun yi wani abu, to ga yanda ya kamata. Sannan wannan gaba jama'a tana nuna mu cewa idan ka ga ana aikata wani abu wanda yake mugun aiki ne, in ba ka iya hanawa duka to ka rage abu. Ina za mu gane wannan? Yanzu mugun aiki ne suke so su aikata, to shi ba za a iya hanawa duka ba, amma in ya kawo wani hukunci mai ɗan sauƙi-sauƙi, ya taimaka ko bai taimaka ba? Ya taimaka. Sai ya ce ka a yi kisa. Yanzu dan Allah ko da Yusuf ɗin ya ji shi, ai Yusuf ɗin ai kaga dai zai ga cewa wanga ya tausaya mani. Yace kenan la taqtuluhu, ka ku kashe shi, wa alquhu fi ghayabatil jub, amma ku ɗauke shi dai ku je ku jefa shi wato cikin wata tsohuwar rijiya. Dan haka yaltaqituhu ba'd as-sayyarati, wa'anda suke wato matafiya za su iya zuwa wato su ɗauke shi, in kuntum fa'ilina, in har kun kasance wato dole sai kun aikata. Wannan ke nuna mu cewa jama'a ko ba za a yi wato ana son wanda yake wato zai yin ta daidai wa daida, ba wanda za a yin ta mai tsanani ba. Shi yasa shi wannan bawan Allah kenan ya cancanci a yabe shi kenan wanda ya ba da wannan shawara. To jama'a ina ganin yau ma dai nan ya kamata kenan mu kwana. Abinda muka karanta ya zama daidai, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada baki ɗaya. Kuskure ko tuntuban harshe Allah tabaraka wa ta'ala ya mu gafara, Allah ya yafe mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sanya mu rayuwar mu albarka. Wannan azumi da muke ɗauke da shi Allah ya karɓa mu, Allah ka karɓi wannan ibada ta mu ta azumi ya Allah. Ya Allah ka karɓa mu ya Allah. Ya Allah ka karɓa mu dan tausayinka da jin kanka da rahamarka ya Ubangiji Allah. Allah ka yafe mu kurakuran mu da zanuban mu. Allah ka gafarta mu. Ya Allah ka gafarta mu. Ya Allah ka gafarta mu. Ya Ubangiji muna tawassali da wannan ibada ta mu ta azumi.
Akwai motunan da ba su da lamba, sai haƙuri masu lamba su hada ta kama.
To ana sanarwa cewa wanda suka zo da motuna, to akwai motunan da ba a ba lamba ba saboda kenan lambar ta yi kaɗan ko su ba su samu ba. Don haka in an fita da Allah sai haƙuri masu lamba sai ta, sannan su sai su bi baya su ma sai su fita. Ba komai da yasa ake yin wannan ba wallahi saboda takatsantsan, saboda kan wani ya zo ya yi kuka, kan wani ya zo a sanya shi cikin damuwa. Duk inda jama'a suka taru wani lokaci wasu sukan iya shigowa wato ba da niyya mai kyau. Mu kuma ba mu san kowa wani abu ya same shi wanda yake wato mara daɗi. Da haka masu lamba su za su fara fita kenan su ba da lambobi su fita, sannan kuma wanda ba su da lamba su ma kowa ya zo kenan. Kaga kafin lokacin da kowa ya hita ya gana shi. Allah ya sa mu dace. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, ya Allah muna tawassuli gare ka da sunayenka da siffofinka da imaninmu da kai ya Allah da wannan ibada ta mu ta azumi. Ya Allah muna da buƙatu da yawa, Allah ka fi mu sanin su ya Allah. Allah ka ƙara tausaya mu. Ya Allah ka ƙara tausaya mu ya Allah, ka biya mu buƙatocin mu ya Allah. Allah ka share mana hawayen mu. Allah ka shige mu gaba ya Allah. Ya Allah ka ƙara tausaya mu Allah, mun gode. Mun gode ya Allah, ka fifita mu da yawa daga cikin bayi. Da yawa daga cikin bayanka mun ɗara su ya Allah. Duk da haka ya Allah ba za mu taɓa wadatuwa daga rahamarka ba, daga jin kanka. Duk da haka muna neman ƙarin ci gaba ya Allah a wajenka. Allah ka ƙara mu ci gaba, Allah ka ƙara mu ɗaukaka, Allah ka ƙara mu matsayi, Allah ka ƙara mu daraja. Ya Ubangiji muna roƙonka Allah ka ƙara mu arziki mai yawa mai albarka. Ya Allah ka raba mu da talauci. Allah ka raba mu da talauci. Ya Ubangiji Allah ka raba mu da talauci da fatara da rishi da kakanuka yi. Allah ka ƙara faɗaɗa arzikinka wato gare mu ya Allah. Allah ka ƙara shimfiɗa arzikinka gare mu ya Ubangiji Allah. Allah ka ƙara yi ma wato garinmu na Maraɗi albarka da kuma arziki mai yawa. Ka ƙara yi ma ƙasarmu albarka da kuma arziki mai yawa da sauran ƙasashe na musulmai duka baki ɗaya. Ya Allah akwai bukatoci da ke gare mu daban-daban, kowa da irin tashi. Allah kai ka san kukan kowa. Allah kai ne masanin zukata ya Allah. Kuma bukatocin mu ya Allah ka fi ƙarfin su ya Allah. Ya Allah kai ne mawadaci, mu kuma talakawa ne. Ya Allah kai ne mawadaci ya Allah, mu kuma talakawa ne, mabukata ne zuwa gare ka ya Allah. Allah ka biya mu dukkanin bukatocin mu ya Allah. Allah ka tsare mu mun imanin mu da shirye mu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka yi mu sutura duniya da lahira. Allah ka raba mu da wahala duniya da lahira. Allah ka raba mu da tozarta duniya da lahira. Allah ka raba mu da jin kunya duniya da lahira. Allah ka sa aljanna ce makoman mu. Allah ka kare mu daga wuta da azabarta. Ya Allah ka sa gaba ɗayan mu ƴan aljanna ne mu ya Allah. Allah ka ƴantar da mu cikin wannan wata mai albarka ya Allah.
Allah ka sa muna daga cikin masu cin riba wannan kwanaki masu albarka ya Allah. Allah ka karɓi ibadojinmu, Allah ka karɓi ayyukanmu ya Allah. Allah ka kare mu da kariyarka, Allah ka mun maganin 'yan ta'adda da 'yan sharri. Allah, duk mai son mu da sharri, mai son ƙasar mu da sharri, mai son ƙasashen mu wato na musulmai baki ɗaya da sharri, ya Allah ka maida mai sharrin shi akan shi. Allah ka maida mai makircin shi akan shi ya Allah. Allah bai fi ƙarfin ka ba, Allah ka fi ƙarfin shi. Allah ka gama shi da masifar duk da zaka iya gama shi ya Allah. Allah ka yi maganin shi ya Allah. Allah ka maida mai sharrin shi da makircin shi ya Ubangiji Allah. Allah ka ƙara mu ci gaba, Allah ka ƙara kawo mu kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ya Allah. Allah ka ƙara kawo mu arziki mai yawa mai albarka ya Ubangiji Allah. Wanda duk suke fama da rashin lafiya kowace iri, muna roƙonka ya Ubangiji Allah ka ba su lafiya, mu ma Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ka yaye mu kowace irin damuwa ya Allah. Allah ka yaye mana kowace irin damuwa ya Allah. Allah ka ƙara shirye da matasan mu, Allah ka ƙara shirye da matan mu, Allah ka ƙara shirye da kowa da kowa. Allah ka samu gama da duniya lafiya, Allah ka sa bayan mu su ma su gama da duniya lafiya ya Allah. Ka sa aljanna ce makoman mu da mu da su duka baki ɗaya. Wanda suke can cikin kaburbura muna roƙon ka ya Allah ka yi rahamshe su ya Allah, ka yi gafara gare su. Allah ka ƙara kai rahamarka da sanyi wato a cikin kaburburan su duka baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.